To fa a halin yanzu ana can ana zagin Dubai a bisa zargin UAE da ake yi da sa hannu a kan yaƙin da ke faruwa a Sudan a halin yanzu. Kamar yadda kowa ya sani, tun shekarar 2023 ake yaƙi a Sudan, wanda yaƙin ya kori miliyoyin mutane da gidan, sannan dubban mutane sun rasa rayukansu. To kusan yaƙin ana yin shi tsakanin paramilitary ɗinsu da kuma su rundunar sojin Sudan. To kai tsaye a halin yanzu ana zargin UAE, wato Dubai kenan ko, da tura wannan paramilitary ɗin nasu makaman yaƙi, wanda suke shigar musu da makaman yaƙi ta Chadi da sunan suna kai musu agaji ta hanyar abinci. A yayin da su kuma paramilitary ɗin ƙasar Sudan ɗin fa suke tura musu gwalagwalai, wanda su suke controlling ɗin gold ɗin Sudan ɗin baki ɗaya. Ma'ana su kwashi gold ɗin Sudan ɗin sai su ba wa ƙasar Dubai, su kuma Dubai sai su ba su makaman yaƙi. Su wannan paramilitary ɗin su suke controlling ɗin gold ɗin, suka cire gold ɗin sai su kai wa Dubai shi, su kuma Dubai su yi amfani da shi su kasuwanci da shi, sai kuma su ba su makaman yaƙi, wanda za su yi amfani da makaman yaƙin wajen yaƙar sojojin Sudan. Wasu ma mutane suna ganin cewa kamar geopolitics ya shigo cikin faɗan da ake a Sudan, domin a halin yanzu an san ƙasar Saudi Arabia tana da ƙarfi a Sudan, kuma ƙasar Saudi Arabia tana bin bayan sojin Sudan ne. To ita idan UAE ta bi bayan wannan paramilitary ɗin, kamar za ta amfani da su a yaƙi sojin Sudan ne, ita kuma ta sami influence a Sudan, wanda zai ba ta daman kane-kane a tattalin arzikin Sudan. Kuma har yanzu su kansu kuma ƙasar Sudan ɗin fa sun zargi ƙasar wannan UAE, wato Dubai kenan fa, da sa hannu akan kashe-kashen da ke faruwa a cikin ƙasar Sudan. Ta ɓangaren Dubai kuwa har yanzu ba su fasa ba, sun ci gaba da siyan gold ɗinsu daga hannun paramilitary ɗin ƙasar Sudan, domin suna ganin cewa kamar kasuwanci suke. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa bai kamata su ci gaba da wannan abun ba, suna tura makamai ana kashe mutane. Ta ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.